Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Har yanzu ga ƙarin bayani gare ku ‘yan uwana mata. Me kuke tanadawa wa mazajenku bayan an sha ruwa, in Allah ya sa mun kai wannan lokacin azumi da za mu shiga? Kar ki ce ana azumi ba za ki ba wa mijinki abin da yake buƙata ba. Kin ga haka bai dace ba. Ya kamata a ce kin samu lokacin da za ki tanadar da abin da yake so. Meye ne amfanin abin da nake ce tanadar mai abin da yake so kuma da buƙatan da yake so a gurinki? Ba shi ne wani abu ba. Lokacin da ya kamata a ce kin shirya kanki wa mijinki, bayan da an gama shan ruwa, kin idar da sallan ishanki, an gama komai da komai, a lokacin nan kin koma kwanciya, to a lokacin ne za ki ba shi lokaci wanda zai hau kanki ya ci ki ya gan ya daɗe ko kuma abin da yake nema ya samu. Kin ga ba da kamin dai a shiga wannan azumi, dama a kowane lokaci yana buƙatan ki zai iya samu, ko da rana ko da safe ko kuma da daddaren. Amma yanzu kuma lokaci ɗaya ne yanzu. Lokacin yanzu dare ɗaya ne yanzu. In kin ga dama za ki iya ba shi sau biyu kamin a ce lokacin alfijir ya riga ya fito. Kin ga lokacin sai ki tashi ki yi wanka, ki ɗauka niyyan azumi. Amma in kuma kin ga za ki iya bayan sallan isha, shi za ki iya a wannan lokacin ya ci ki inda yake so ko kuma ya biya buƙatan shi yanda ran shi ke so. Amma ba wai ko don saboda kina azumi kuma ki ce ke kin sha ruwa kin gaji ba za ki iya ba shi buƙata ko kuma ba za ki iya ba shi kanki yanda zai kalmasa ya ga lalle eh, in an sha ruwa ban da inda zan je ko kuma ban da buƙatan da zan je in yi a waje saboda ina da mata a gida. Ko kuma a ce lokacin da ya sha ruwa a ce shi yana so ya ga kin biya mai buƙata kuma ki ce ke ba haka ba. Kin ga ko ruwa ma ba zai iya sha a gida ba saboda baki ba shi abin da yake so ba ko kuma abin da yana buƙata gurin ki baki ba shi ba. Dole zai je ya kawo wata mata a waje ya ije ta a can wanda ake ce, me zan ce, kishiyan waje. Kin ga can zai je ya gyara mata guri ya ije ta. Ke kuma nan kina nan gashi dai kin haɗa su lemu, kankana, duk abubuwan da an gan wanda ake karya baki da shi, gashi dai komai da komai kin haɗa. Alhali abin da yake nema babba a gurinki wanda ya fi wannan baki ba shi ba. Kin ga can zai iya zuwa ya samu a can waje gurin kishiyan wajen nan. Bayan da suka sha ruwansu suka gama, kin ga za su gama duk iskancin da sun ga za su iya yi. Ke kuma nan kina nan kina sauraron shi, ki gan shi baki gan ya shigo ba. Ke kuma baki gan shi ya shigo balantana ya sha ruwa ko kuma ya zo ya karya azumi a gaban matan shi ko kuma tsakaninku mata da miji ba. Saboda shi can yanda yake neman buƙatan shi ya samu. Kin ga kuma nan kewa ke kuma kin riga kin lose. Abin da kike nema baki samu ba, shi kuma bai samu ba. Ke ne kika yi asara. Me yasa ba za ki mai da hankali ki yi tunani da kyau me ya kamata ki tanadar mai da shi a wannan bayan da aka sha ruwa? Kin ga ya kamata ace kin yi wannan tunanin. So don Allah ina jawo kunnen ku ‘yan uwana mata, mu san abubuwan da ya kamata ya dace wanda za mu dinga biya buƙata wa mazajenmu da shi, ba har sai ransu ya ɓaci ba. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya ba ku ikon.